Shi yasa Idris Abdul Aziz na Bauchi, Allah ya maka albarka. Duk waɗanda suka zauna suka muƙabalanci Muhammad Yusuf kaf, babu wanda ya wa Muhammad Yusuf abin da ya dace sai Idris Abdulaziz. Shine aka buga aka buga, in magana ta magana, sai a tashi a ci kwalar juna. Eh to, tun da karatu ya ƙi, za ku rashin kunya, sai ce ai to, sannan sai a zauna, sai a sake buɗe karatu. Baya sakewa a bar mihwari ɗaya, ƙwaya ɗaya, sai ce tsaya, yanzu dai ka tabbatar baka da hujja, eh to kai ɓatacce ne akan haka, eh to ya rage ko ka tuba ko ka ba ka tuba ba, amma baka da hujja. Ku kun ji bai da hujja.
Malam Idris hafizahullah mutum ne mai sauƙin hali, mai saurin yadda da mutane. Duk yayin da ka zo masa da yanayin cewa kai masoyinsa ne, kai mutumin kirki ne, to haka zai karɓe ka. Saboda yana ganin cewa shi kamar yadda yake zuciyarsa fes take, babu munafurci, babu yaudara, babu ha'inci, kai ɗin ma haka kake. To wannan shi ya bayu yana ba wa wasu mutane matsayin da ba nasu ba. To ƙarshe kuma abubuwa irin wannan sai su yi ta faruwa, sai su yi ta faruwa. Sannan kuma abu na gaba da yake ƙara nuna ikhlasi Malam Idris Abdulaziz, na hasabuhu kadhalik wallahu hasibuhu, cewar duk yanda suke da mutum, duk yanda matsayin mutum yake a wurinsa, to yayin da ya kauce wa daidai, ya saba wa abin da yake na gaskiya, to zai fito ya barranta da shi. Wannan ikhlasi yake nunawa, ikhlasi yake nunawa. Domin inda babu ikhlasi, to a haka za a ci gaba tafiya, ai wani muna tare, ya mun kaza mun kaza, to ai ba komai kawai, haka za a yi ta tafiya. Sai dai in na koma gefe na zauna da su wani ce ai wannan nan fa kun ga kaza kaza, wannan nan ai kaza kaza, wannan nan kaza kaza, amma ba zan iya fitowa in bayyana cewa abin da yi ba daidai ba ne. To wannan ikhlasin sa yake nunawa da kuma gaskiyarsa, ba wa rashin mu'amalarsa ba ne. Akwai da yawa waɗanda maganganun da suke a gefe, inda suna iya fitowa su faɗa, to kare ba zai ci ba. To abin da ya jawo tasirin munafurci, saboda me? Saboda matsala ta ikhlasi. Shi da mai ikhlasi in ya tabbata a zuciya, to ba munafurci kuma. Duk inda kaga cewa an samu munafurci, to ba ikhlasi. Ko kuma inda shi ya samu rauni, to da haka sai zamana munafurci ya samu mai inda zai zauna. To na shi yake bayuwa ake samun nuku-nuku da mudahana da sauran abubuwa masu kama da wannan. To amma muna masa kyakkyawan zato, ikhlasin sa wannan shi ya bayu duk yadda kake da shi kai ba daidai ba, kuma abin ya fito fili ƙarar barna ce, to zai fito ya maida maka martani. Kun haɗu da shi yau, kun zauna, an gan ku tare, kun yi wa'azi tare, ya yabe ka, ya ce kai ne wane? A'a, shi ba ruwansa. Ai to daman ai dan gaskiyar ya kaurace ka, dan gaskiyar ya yabe ka, ba wai dan zatin ka ba, yanayin halittar ka ko yanayin sunanka ko yanayin kai dan gari kaza ne ko yanayin kaza ko yanayin kaza. A'a, gaskiyar da yake zata maka ita ta sa ya girmama ka, ya kaurace ka har ya yabe ka. To da haka yayin da ka saba gaskiyar, sai ya ji abu ne mai sauƙi ya fito mai da maka martani. To wannan dalili ne na a ƙaunaci mutum mai irin wannan sifa kuma a kusance shi. Ba wai dalili ba ne na a ce ai ba shi da haƙuri, ya ɓata da wani, ya yi rigima da wani. To ai sai a duba akan me ya ɓata da wani. Ba na tunani gwargwadon rana ɗaya kun taɓa jin Malam Idris ya hau kan mimbari ya kama sunan wani malami cikin malamai yana masa raddi da sunan cewa ya cinye masa bashi bai biya ba. Ba na tunani, sai dai akan abin da ya shafi addini. Ko ya zo da wata mu'amala mara kyau da ta saba wa addini, ko wani abin da yake mai kama da haka. To mutum mai irin wannan sifa, to abin a kwanace shi ne. Kuma da yawa na sha gaya wa 'yan uwa cewa Malam Idris mutane ba su fahimce shi ba, amma da a ce Ahlus sunna mu sun fahimce shi, to da ba mutumin da za su so su ƙaunata su kusanta irinsa, saboda mutum ne mai sauƙin kai, mutum ne mai sauƙin kai, sai dai in baka fahimce shi ba. Rashin sauƙin kansa shine ka zo da rashin gaskiya, ko ka yi ƙoƙarin kare wani abin da yake ba na gaskiya ba.
To anan ko kai waye za a ji ka da shi. Amma in ba haka ba, mutum ne mai sauƙin kai. Yanzu ni kaina nawa nake ni yanzu? Ai ba kowa bane ni. Amma ni kaina mun sha mu tattauna da shi ta WhatsApp, ya faɗa in faɗa, wani lokaci ya sau min, wani lokaci in sau masa, wani lokaci kuma a'a, kowa ya tsaya a matsayinsa. Amma kun taɓa jin ya kama suna na akan mimbari? Saboda yana ganin cewa a'a, iya gaskiya ce na fahimta, ko da ko abin ba haka bane, ba son zuciya bane. To mutane irin wannan abin alfahari ne cikin al'umma, abin a ci gaba da yi musu addu'a ne, abin a kusance su ne. Kuma bayan da za a yi ka yi hukunci ga mutum daga nesa ba tare da ka kusance shi ba, ka yi mu'amala da shi. Da yawa mutane suna hukunci ga mutane min babu takhayyulat wa tawahhumat. Wani abin ma babu shi, wahami ne kawai. Sai mu ce ai ina ganin wani nan fa kaza ne, shikenan. Sai ya faɗi magana, wani ma sai ya ɗauka sai je ya yaɗa, wani ma sai ya ɗauka sai je ya yaɗa. To haka abubuwan suke. Wani lokaci kuma a'a, ƙarya ce za a ƙaga a jingina mutum, sai a ɗauka a yaɗa. To amma kuma zalunci irin na mutane, shi wanda aka gaya masa cewa ai wannan nan kaza ne, to shi fa da za a je a faɗi irin wannan kaza ɗin a kansa a wani waje, sai ce ba a masa adalci ba. Amma kuma an faɗa ga wani kuma ya yarda ya ci gaba da yaɗawa. Kaga wannan zalunci kenan, wannan zalunci kenan. To da haka ƴan uwa, mu daina hukunta mutane daga ainihin nesa, muna kusantar mutane, muna bibiyar mutane, muna jin me suke cewa, me ya bayu kaza ya faru, ya ake kaza ya faru. To a lokacin sai muna aza abubuwa inda suka dace. Yanzu a ɗazu muna zaune da shi, ya mana fashin baki game da me yake nufi da ra'asul jarima, wanda inda zan bayyana muku fashin bakin da yi, za ku ga cewa lalle ya dace, ya cancanta a ce ra'asul jarima ɗin, shar'an wa aqalan ya cancanta. To dole ‘yan uwa muna kula da abubuwa irin wannan. A ɗaya daga cikin magabata, Hushaim bin Bashir, kamar yadda al-Khatib al-Baghdadi ya kawo a littafinsa al-Jami'u li akhlaqir rawi wa adab as-sami, haka ya kawo a tarihu Madinat Salam wanda ya sha tarihu Baghdad, min tariqi Shuja' bin Makhlad an akhihi an Hushaim bin Bashir. Akwai Ismail bin Abi Khalid rahimahullah, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman hadisi. To Hushaim bin Bashir sai yake bayani a kansa, yake cewa kana Ismail bin Abi Khalid min ahsanin nasi khuluqan, falam yazalu bihi hatta sa'a khuluquhu. Ismail bin Abi Khalid ya kasance mafi mutane kyakkyawar ɗabi'a da hali nagari, amma mutane ba su gushe suna cutar da shi ba, suna ha'intarsa, suna masa ba daidai ba, har sai da ɗabi'arsa ta yi muni. Amma fa a wurinsu suke ganin cewa ya canja mu'amala, yana da kaushin hali, ba shi da haƙuri, ya yi faɗa da wane, ya yi faɗa da wane. Amma ba a faɗi me ya jawo wannan abin ba, kuma ba a faɗi me ya jawo wannan abin ba. To da haka ‘yan uwa, wajibi ne, tilas ne mu rinka aza abubuwa a bisa ma'aunansu, a bisa yadda abubuwa suke tafiya. Kuma cikin iko na Allah akan iya samun wasu ɗaiɗaiku su iya fahimtar cewa ashe wanan da ake cewa kaza ashe ba kazan bane. Yanzu a dalilin wannan kadiyar nawa ne suka tuba? Suna nan da yawa. Dalilin wannan kadiyar suka ce ashe wane kazan da ake cewa fa ashe ba haka abin yake ba, ashe kaza da ake cewa ashe ba kazan bane, ashe gaskiya ne maganar da yake faɗa, ashe gaskiya ce. To ana samun irin wannan. Ha, yanzu wannan Yusuf bin Ismail Annabahani da ya rubuta littafin Shawahidul Haqq akan batun al-istighasa, neman agajin manzon Allah sallam, ya tarkato ruwayoyi na ƙarya da labaruka marasa inganci, kamar yadda Muhammad Rashid Rida a Majlatul Manar ya bayyana tun a wancan lokacin. To yana daga cikin waɗanda ya ba wa su duba masa littafin su yaba shine Muhammad Abdulhai bin Abdul Kabir Al-Kattani.
Shi a lokacin bai wuce ma shekara 20 a duniya ba. Da ya karɓi littafin ya duba ya ga irin abubuwan da ya zubo na zagi Ibn Taymiyyah, to shi ma yayi muqaddima ta zage-zage da zantuka munana kan Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Yana gani abin da Yusuf Nabahani ya kawo gaskiya ne, wanda alhamdulillah kuma duk inda ƙarya take to sai an samu mai gaskiya kuma ta buƙushe ta. Duk inda ma abota ƙarya suke sai an samu kuma abota gaskiya. Lokacin da ya rubuta Shawahidul Haqq, sai aka samu Muhammad Shukuri Al-Alusi ya masa Gayatul Amani bin Raddi ala Nabahani, ya tona masa asiri, ya bayyana jahilcinsa, ya bayyana cewa wannan biɗa ce azzalimar biɗa, da abubuwan da ya kawo na shirka yayi bayaninsa a ilmance. Daga nan shikenan sai ya rufe bakinsa. Sannan yayi littafi shi Yusuf Nabahani mai suna ƙasida ce Al-Qasidatu Ra'iya. To nan ma shi ma Muhammad Shukuri Al-Alusi bai bashi ba, sai masa Al-Ayatul Kubra fi Raddi ala Al-Qasidati Ra'iya. Ga irin su Ibn Isa, shi ma zai masa Tahdimul Mabani fi Raddi ala Nabahani. Suka tona masa asiri, suka bayyana tsaraicinsa. To shi wannan Alkattani ɗin, Muhammad Abdulhai Abdulkabir Alkattani, bayan ya yi nisa ya yi zurfi cikin harkar ilimi, sai gane cewa Ibn Taymiyyah nan fa abin da ake jingina masa ashe ba gaskiya ba ne. To nan da nan sai ya rubuta risala zuwa ga Sheikh Muhammad al-Makki Azus, yana bayyana tubansa, yana bayyana cewa Ibn Taymiyyah nan malami ne na Allah, malami ne mai tsoron Allah, a mutumin kirki ne, kaza kaza kaza. Yayi nadama akan abubuwan da ya rubuta, wanda tana nan Risalatul Allamatul Kattani ila al-Allama Azus. Sannan kuma a littafinsa Fihrisul Faharis, nan ma yayi tarjama kan Ibn Taymiyyah, ya yabe shi, ya bayyana matsayinsa a ilimi. Haka a littafinsa Ifadatun Nabi, wanda ya rairo shi daga littafinsa Al-Baharul Mutalatimul Amwat, wanda ya shi akan kama ƙirji a sallah, nan ma bayyana matsayin Ibn Taymiyyah da girmansa da ainihin gudunmawar da ya bayar a addini. Ya tuba game da wancan abin da ya ɗauka cewa da gaske ne. To shi kansa Yusufun Nabahani ɗin, a Majmu'atul Rasail nasa na ɗaya, shafi na 37, ya ce ya yi mafarki hijira tana da shekara 1300 da 'yan wasu shekaru. Ya ce da ya mafarki sai ya ga Ibn Taimiyya da kuma Taqiyuddin As-Subki a mafarkin. Nan da nan ya ce sai ya garzaya yana ƙoƙarin ya sumbaci shi Ibn Taimiyya, saboda ya gan shi a yanayi mai kyau, a yanayi na kaza kaza. Sai ya ƙyale malamin nasa As-Subki, sai ya tinkari Ibn Taimiyya don ya sumbaci hannunsa. Ya ce ƙarshe sai ya farka, sai ya gane cewa ashe wannan malamin fa kaza, ashe malamin Allah ne da matsayi, duk da yake dai game da kaza game da kaza, wasu abubuwa na bidiyoyin dai ya yi ta ƙoƙarin tabbatarwa. To haka tsarin yake, ƙarya ce ake jinginawa malamai na sunna sai a ɗauka mai gaske ne. Jahilai sai su rudu da wannan, waɗanda kuma suke bi da ikhlasi sai kaga Allah ya datar da su, gaskiyar ta bayyana kuma sun dawo sun bi ta. Akwai Abdullahi Habashi, yana da littafi mai suna Al-Maqalatu Sunniya. A ciki sai yake cewa wai Ibn Taymiyyah ya ce Allah ya daidaita akan fiffiken sauro. Sai ya ce ka duba Bayanu Talbisul Jahamiyya, shafi na kaza, mujalladi na kaza. Yanzu idan
Wankan sai gama tsaf, da zai buɗe shawa sai ya yi niyan wankan janaba. Ruwan ya je ya wanke jikin shi duk baki ɗaya. Wanka ya yi ko bai yi ba? Eh, ya yi. To wannan matsalar ni na manta da ita ma tuni. Malam Idris yana Bauchi, ya gama karatu, ya je jami'ar Islamiyya ya karatu, ya zo yana Bauchi yana karantarwa. Da ya faɗi wannan magana sai aka ce ai ya ce za a yi wankan janaba da soso da sabulu. Mas'ala ta yi zafi, aka tashi aka yi aka yi aka kasa ai min bayani har an gaji, wallahi ban gane shi ba.
Jafar ya faɗa, Abdulwahab ya faɗa, duk ban gane shi ba. Wata rana sai aka ce za a buɗe masallaci a Bauchi, sai aka gayyace ni. Aka zo aka matsa, da safe aka zo aka ɗauki mota. To ba yanda zan yi, duk yanda za ka yi an ce gashi an zo da mota. Sai na tafi. Ce mai yiwa ya zama farko ko na ƙarshe, ba zan koma zuwa ba. Da aka je, na je na samu wuri can ciki na zauna. Ashe shi Idris ɗin yana can ya hange ni. Sai ya tashi yana tafiya tiryan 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 tiryan, wallahi ban gan shi ba. Zan ankara sai gashi gabana, sai durkusa muka gaisa. Na ce, kai Idris, kana duniyan nan? Ya ce, ina nan malam. Ga matsalar da ta faru kaza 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 muka yi da kai shekaru nawa nawa da suka wuce, gashi ita ce ta ja min rigima a Bauchi. Yana nan da ran shi har yanzu. Muka yi, na ce, je ka, Allah shi maka albarka, ya tashi tafi. Abdulwahab ya ce malam da ya taso yana tafiya duk wurin suna kallo ina za shi, da gwamna da sarki da kowa da kowa. Ya ce duk Bauchi ba wanda ya isa wannan ya mishi abin da ya zo ya maka nan. Abdulwahab ya ce ai da ya tashi yana tafiya kowa na kallon shi ne ina za shi. Ya ce duk Bauchi baki ɗaya da sarki da gwamna da malamai ba wanda ya isa Malam Idris ya mishi wannan abin da ya, ai shi muke baka labari. Na ce wannan almajiri na ne. Ce wannan almajiri na ne, kuma shi da ɗana har suka je suka yi karatu Madina ya dawo. An fahimta? Sai da ya zo baya tafiya cikin Bauchi sai da bindiga. Yana da bindiga a jihun shi, yana da kuma masu yi mishi gadi, su ma kowa da bindiga. Abin da haka yake, na ce me ya faru? Ya ce ai almajiran wane sun ce wallahi sai sun kashe shi. Na ce akan me? Akan wayannan da yan menene sun ce sai sun shi yasa duk inda za shi da bindiga yake tafiya. Sai ya zo gaisuwa da Jafar ya rasu, sai biyo gida waje na, ina tsaye bakin gareji na shiga, ce a malam ya aka yi haka? Na ce me aka yi? Kai kadai malam? Na ce eh. Kai kadai malam? Na ce to menene? Mun zo gaishe ka ne. Na ce to menene ni kadai? Ga mota ta na aje, zan shiga gida kuma fito, haka nake, haka nake tafiya kasuwa da ko ina haka nake tafiya, to menene? Sai ya shigo falo waje na, har yanzu darduman na nan gure. Ya ce malam ai Bauchi ni ba zan yi haka ba. Da yana cire bindiga sai ashe ya kukun bindiga, bindiga ta harba kasa ta hura min darduma. Na ce me ya haka? Ya ce oh haka da haka yake tafiya, wallahi tallahi ba ka. Ya ce a a a a a a Idrisa, salamu alaikum, don Allah ka sauka lafiya. Wallahi tallahi ba ta su da ba ne wannan magana. Ai za mu zo amalar ka zo ka gaishe ni ka zo. Na ce a ai, ya ce kai kadai malam daga gareji ka shiga gida? Ya ce wallahi bai. Muna karatu masallacin biyu ke ai ya zo shi ma. Ya zo da bindiga a jihun shi da masu mishi gare, masu mishi gadi. Matsala shi kenan, abin da ya faru kenan. Kuma gashi har yanzu yana nan yana da'awar shi, yana wa'azin shi. Wallahi Abdul Wahab cewa wallahi malam duk Bauchi ba wanda ya isa wannan ya mishi abin da ya zo ya maka. Shi yasa da ya taso kowa kallon shi yake. Nace ai wannan ɗana ne, almajiri na ne. In ka zauna lafiya da mutane kowa zai girmama ka. In ka jawo rigima shi kenan. To aka ce in ka gama.
Mutane nawa ne suka zare takubbansu? Mutane nawa ne suka yi alwashi suka nika garinsu, wai sai sun kawo ƙarshen rayuwar Dr. Idris Dutsen Tanshi? Albishirinku ya ku wa'annan bayin Allah, wanda ya halicci Dr. Idris ya doki abin shi. Wanda ya halitta numfashin Dr. Idris ya zo jiya da yamma ya doki abinsa ya tafi. Abin bakin ciki ne kai da ka saura a rayuwa, kar ka mutu ka dawwama. Shi kuma da ya tafi, ya tafi da tauhidi. Shi kuma da ya tafi, ya ba ilimi hakkinsa. Shi kuma da ya tafi, ya idar da saƙon Allah, ya isar ga manzan Allah, ya nuna tauhidi a kasan Bauchi, ya karantar da tauhidi a Najeriya da Afirka da duniya gaba ɗaya. Allah kai jin kansa, Allah kai jin kansa, Allah kai jin kansa. Malam yana magana ta ƙarshe na cewa yau akwai waɗanda suke murna a cewa shi ya mutu. Akwai waɗanda za su yanka raguna, su yanka shanaye, su yi rawa wai saboda dokta ya mutu, Dokta Idris ya koma ga Allah. Ya ce wannan ba komai ba ne, ai kai ma ba za ka dawwama ba. Mota da za a do da gawan Dr. Idris, baka sani ba ko an jima kai za a doko ka cikin wannan mota.
Watakila yana rayuwa kawai, kai ma kana rayuwa. Ya dasa aya ya ce, fasatadhkuruna ma aqulu lakum. Dokta yana cewa fasatadhkuruna ma aqulu lakum, fasatadhkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidu amri ila Allah. Dokta ya ce, ya ku mutanen Bauchi, in da'awan tauhidi na ne ya gagare ku, in da'awan tauhidi na ne ya matse ku, kuna bukatar rayuwa akan bid'a da shirka da bala'i, kuna bukatar na mutu na tafi wai ku yi shirka a doron kasa, kuna bukatar na mutu don ku shantale a rayuwa, ku yi murna, ku ji daɗi. Ya ce fasatadhkuruna ma aqulu lakum. Wallahi wa'azi da nake muku na tauhidi akwai ran da za ku tunawa, akwai ran da za ku tunawa ku ce, eh, ashe wani kan gaskiya yake. Fasatadhkuruna ma aqulu lakum. Yace dukkan zafi da nayi akan da'awan tauhidi akwai ran da za ku gane, akwai ran da za ku tunawa, amma watakila ku tuna a duniya ku koma ga Allah subhanahu wa ta'ala, to rayuwa ta yi rabo. Idan ko ba ku tuna a duniya sai kiyama, to kun yi asara. Allah ka kare mu. Yace fasatadhkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidu amri ila Allah. Dakta yace za ku tuna da abin da na gaya muku, ku tuna da wa'azi da nayi, ku tuna da da'awan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ku tuna da da'awan tauhidi da yakan bid'a da shirka. Amma ni dakta, wa ufawwidu amri ila Allah, na mai da al'amari na zuwa ga Allah. Mutane nawa ne suke da ikon taimakon dakta a rayuwarsa ba su yi ba? Mutane nawa ne suke da iko su tunki da bala'i gabarinsa ba su yi ba? Suna gani ya fai kwarai, suna ga ya masa mana mutane nan ba kwarai. Dokta ya tafi lahira amma bai je da kunya ba. Dokta ya tafi lahira, ya mutu akan tauhidi, ya mutu yana da'awa, ya mutu yana kira zuwa ga Allah, ya mutu yana zuhudi, ya mutu yana mai tsoron Allah ga zahiri da muke gani, amma batini ya saura ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ka yi jinkan Dr. Idris.
أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله؟ أإله مع الله؟ أإله مع الله؟
أبدا.
قليلا ما تذكرون. الذين تدعون من دونه ما يملكون من قطمير. إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم ويوم
القيامة يكفرون بشرككم ولا ينبئك مثل خبير. Allah muku albarka, Allah muku albarka. Lalle.
الذين تدعون من دون الله عباد أمثالكم فادعوهم فليستجيبوا لكم إن كنتم صادقين.
Sai na fassara wannan aya, sai na fassara ta.
أرجل يمشون بها أم لهم أيدي يبطشون بها أم لهم أعين يبصرون بها أم لهم آذان يسمعون بها قل ادعوا شركاءكم
Ku kira su, ku kira su.
فكيدون فلا تنظرون. إن وليي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين. بأن الله مولى الذين آمنوا وأن الكافرين لا مولى لهم.
أنا دمرناهم، وأنا دمرناهم، أنا دمرناهم وهم أجمعين. وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه
الجبال.
ومكروا مكرا كبارا ومكروا مكرا كبارا. وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين. نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين.
Sako ya isa, sako ya isa, sako ya isa. Sako ya isa, sako ya isa. Allah ya ce, da Allah ku dan saurara. Innal ladina tad'una min dunillahi. Allah ya ce ibadun amsalukum. Allah ya ce waɗanda kuke kira wadda ba Allah ba mutane ne kaman ku. Manzon Allah mutum ne, bawan Allah ne, manzon Allah ne, ba shi muke bauta ma ba.
أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد.
Allah.
فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.
Allah ya ce waɗanda kuke kira koma bayan Allah ibadun amsalukum, mutane ne kaman ku. Manzon Allah mutum ne, Annabi Ibrahim mutum ne, Annabi Isa mutum ne, dukkan annabawan Allah mutane ne.
وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا وما أرسلنا قبلك إلا
illa rijalan nuhi ilaihi
إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
fasalu ahla dhikr. To yayi Allah ya ce wa ma arsalna qablaka illa rijalan nuhi ilayhim fasalu ahla dhikri in kuntum. Allah ya ce duk waɗanda muka aiko gabaninka mutane ne, in ku jahilai ne ba ku sani ba, ku tambayi masu ilimi. Saboda hakan nan ba a roƙon kowa sai Allah. Ka samu Allah, ka rasa Allah. Wannan ita ce aƙidan kowane musulmi. Yau idan muka zo muna roƙon manzon Allah, menene bambancin mu da Kirista da suke roƙon Annabi Isa? Wallahi ni ban taɓa tunanin wannan kalma wai za ta kawo rikici a ƙasar nan ba. Wallahi ban taɓa tunani ba, ban taɓa tunani ba. Wallahi wannan abin da ya faru akwai aya. Akwai wata mata daga gabarin garinku ne ko? Ta yanzu maganan da ake, matan tana gidana. Kun san abin da ya faru da ita? Wallahi da kuka ta tafi kofan kurkuku, cewa sai dai a rufe mu tare da ita. Ita ta ba da ranta, ta tafi kotu can har wajen alkalin ta je. To kaga idan mace za ta yi haka akan al'amarin da ya shafi aqida tauhidi, akwai mai hankalin dan siyasa da zai shiga wannan rikici? Tsakani da Allah, mai hankali zai shiga wannan rikici?
Akwai matan da ta kwanta asibiti ba ta da lafiya.
Akwai matan ta kwanta asibiti ba lafiya saboda wannan abin da ya faru, saboda tsare ni kawai da aka yi.
Akwai waɗanda tun radda aka tsare ni, billahi alladhi la ilaha, su rumtsa ba, ba sa bacci, a cin abinci. To yanzu wannan ko addu'a suka ɗaga hannu suka yi a kanka, ya za ka yi ka ƙare?
لا تظلمن إذا ما كنت مقتدرا، فالظلم يرجو عقباه إلى الندم. تنام عيناك والمظلوم منتبه يدعو عليك وعين الله لم تنم.
Idan ba ku manta ba, na ba ku tarihi na Albarmaki da shi da ɗansa. Albarmaki ya yi shugabanci, shugaba ne wadda ake girmama shi. Sai Allah ya jarrabe shi, sai ya rasa mulki. Bayan ya rasa mulki, sai aka kai shi kurkuku da shi da ɗansa na cikinsa, wadda su suke kullawa su warware komi, su suke sai abin da suka ga dama. Dukiyan gwamnati na hannunsu, duk wata kaddara ta gwamnati tana hannunsu. Irin magana da ake faɗa, ya tabawwa'u haisu ya sha, abin da suka ga dama suke. To bayan an ƙwace mulki ɗin, an kai su kurkuku, ɗan sai ya fashe da kuka, fashe da kuka, yana ta kuka, yana ce, "Ya baba, jiya muna cikin daula, mu muke cewa a yi, a yi, a bari, a bari, sai abin da muka ga dama mu ci, sai abin da muka ga dama mu saka. Yau ga muna cikin kaskanci." Sai uban ya ce masa, "Ayya, ya kai ɗana, ɗan adam yana mantuwa, amma Allah baya mantuwa." Ya ce, "Ba abun mamaki ba ne, lokacin da muke mulkin nan, akwai wani bawan Allah da muka zalunce shi, muka yi amfani da mulkinmu, muka zalunce shi, muka cuce shi. Mu mun manta, amma Allah bai manta ba, shine kama mu. Sai sa muke cewa albishirinka, idan an kai ni kurkuku saboda na yi magana ta tauhidi, idan an kai ni kurkuku saboda addini, to ba abun mamaki ba ne kai kuma wata rana ka je kurkuku saboda sata." Ko gane ba ne? Abun mamaki ba ne? Ko gane ba ne? A sau nawa ne bawa ya wayi gari yana shugaban ƙasa, shugaban ƙasa ya dawo bawa? Sau nawa ne talaka ya wayi gari babban mai arziki, babban mai arziki ya wayi gari talaka? Sau nawa ne mutum yana kurkuku ya fita ya zama shugaban ƙasa? Sau nawa ne mutum yana shugaban ƙasa ya koma kurkuku? Da yawa. Kalla, kalla, kalla.
إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى. أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى. أرأيت إن كذب وتولى. ألم يعلم بأن الله يرى. كلا، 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 لئن لم ينته لنسفعا بالناصية، ناصية كاذبة خاطئة. فليدع ناديه، سندع الزبانية. كلا، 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 لا تطعه واسجد واقترب.
Yayi. Saboda hakan nan an ci nasara, wallahi an ci nasara. Kamar yadda na gaya muku, Abin da Malam Kakisu ya faɗa, wallahi ni babban
Wallahi yadda ka san yanzu suke sauka.
To ai ka ta wannan ne ce mu'jizar Qur'ani kenan. Mu'jizan Qur'ani, in wani abu ya faru sai ka ji kamar yau ayat ta sauka. Da haka Qur'ani na jiya ne, na yau ne, na gobe ne. Babban nasarar da aka ci, wannan aƙida tamu bata girgiza ba, kuma ba za ta girgiza ba. Barazana da mulki, barazana da kuɗi, wallahi ba zai canja aƙidan mu ba, insha Allah, wala ba zai canja ba. Saboda ka an ci nasara. Ku je ku yi ta yin haƙuri da Allah, jama'a ya haƙuri. Ai da Allah ku ƙara haƙuri. Nasara sai an yi haƙuri. Annabawa sun sha wahala, manzanni sun sha wahala, amma da suka yi haƙuri sun ci nasara. Yau idan da a ce na mutu a kurkuku, annabi a wane ne, Ibn Taimiyya a kurkuku ya mutu. Na shekara 1 ko shekara 2 a kurkuku, abin da ya samu Imam Ahmad ne ya same ni. To me ya sabo a ciki? Ba wani sabo a ciki. Wallahi ni hankali na a kwance ke lokacin da nake kurkuku ɗin nan. Kai, ina ma addu'a mutanen kurkuku, wallahi dukkan mutuntawa sun mutunta ni. Sai na ga kamar wani duk ɗalibai na ne ma, hatta controller nasu ga baki ɗaya, controller nasu wala sai da ya zo ya gaishe ni, disinsa sai da ya zo ya gaishe ni. Kuma duk inda aka motsa aka ma ce, "Malam, kana buƙatar wani abu?" Gana ya haske ba ne kan ne, gana ya haske ba ne, gana ya haske ba ne. Sai abin da na ga dama nake ci, sai abin da ga dama nake sha. In na yi karatu na gaji, na yi bacci. Ga wani janar kusa da ni, shi ma in yayi bacci gaji ya buɗe Bible, ya mi ta hira.
Wa'azi ke karatun Qur'ani.
Dai wa'azi da karatun Qur'ani. Ta alhamdulillah, me bako a ciki? Wallahi babu bako. Da ka kwantar da hankalinku, kar ku ji komai, ba komai wallahi. Yawwa, an ci nasara. Yawwa, an ci nasara. Yawwa, kamar yadda nake gaya muku, duk inda ake kaiwa an fa kai ni. Kun ga gidan kurkukun nan ba shine zuwa na na farko ba. Lokacin Abacha na je, muka zauna da wani mejo Inyamuri ne, lokacin an zarge shi da juyin mulki wa Abacha, shi da Oladipo Diya, abokin hirana ne. Na taho na bar shi a can. Sai ga wannan karo kuma Air Commodore, muka zauna tare da shi, na taho na baro shi a can. To me bako a ciki? Kaga na je kurkuku, na je ofishin iya, na je gidan sarki, duk an gayyace ni. Na je wajen CID, na je wajen DSS nan a Bauchi, na je wajen DSS Abuja, Army Barrack ma barrack na je ni, har Military Police na je ni, Civil Defense na je. Yanzu ni ba inda ba kai ni ba, lahira ne rage. To yanzu da me da ka mun barazana? Ba wani abin da ka mun barazana. Igiya na huɗu.
الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم
إيمانا
وقالوا حسبنا الله
ونعم الوكيل.
فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم
يمسسهم سوء
واتبعوا رضوان الله والله ذو الفضل العظيم.
Alhamdulillah, mun gode.
إنما ذلكم الشيطان
يخوف أولياءه.
فلا تخافوهم، فلا تخافوهم، فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين.
To kun ga abin da suka faɗa? Allah ya ce wala takafuhum, kar ku ji tsoron su. Wa kafuni, ku ji tsoro na, in kuntum mu'minin, ni da ku ji tsoron ji Allah. Haka mu da muke tsoro sai Allah. Allah muke tsoro. Amma wani ya mana barazana ya kauda mu kan wannan aƙida, wallahi ba zai yi ba, insha Allah ba zai yi ba. Kuma mun yi koyi, Mun fafe, mun kinkishe kace-kace ga suna. To alhamdulillahi, mun gode ma Allah, mun bar baya kuma mun bar alheri. Ba mu bar 'yan daba ba, ba mu bar 'yan sara suka ba, ba mu bar 'yan wiwi ba, ba mu bar 'yan ƙwaya ba, ba mu bar 'yan kodirin ba. Alarammomi ne ga sunan zur. Ga malamai. To mu gode ma Allah. Duk abin da Allah yake wa ɗan adam ya mana, mu gode ma Allah. Saboda hakan nan, wannan abin da ya faru darasi ne, aya ne ga mai hankali. Allah mun gode maka godiyar da ba ta da iyaka. Yadda kuka taru a nan ranar Juma'a, ku saurara ku ji, akwai manya-manyan malamai da za su taru a nan. Wallahi saboda ban san adadinsu ba, sai dai dan ambata muku waɗansu kaɗan ne kawai daga cikinsu. Akwai Sheikh Adam Abdallah, dodon 'yan bidi'a. Akwai Ahmad Al-Ilmu Zinatul Fata. Akwai Sheikh Alkasim. Duk suna kai wala suna ta zuwa da su ran Juma'a. Ku zo ku sha karatu na tauhidi. Bauchi ta zama santa na tauhidi. Bauchi ta zama markazu sunna. Mu gode ma Allah. Bauchi garin Yakubu. Hasbunallah.
وسلام على عباده الذين اصطفى. الله خير عما يشركون.
Allahu akbar. Allah mun gode maka. Duk wanda yake da alola ya zauna inda yake da mai isha'i, wanda kuma bai da alola ya je alola. Mun gode. Malam Kaki su, yadda kuka zo lafiya, Allah kai ku gida lafiya.
Duba, shi yasa muke
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. A masu kallo da sauraron mu a daidai wannan lokaci da ke kallon shafin Albarka Radio Bauchi, yanzu haka ana jiran cikan lokaci kamar yadda aka sanya ƙarfe 10 za a gudanar da wannan jana'iza. Kamar yadda kuke kallo, mutane ne ke dafifi daga ta ko ta ina a cikin birnin Bauchi. Kusan za a iya cewa ba masaka tsinke yadda jama'a ke zuwa wannan fili na wasanni na Games Village da ke birnin Bauchi domin gudanar da jana'izar wannan babban malami a Dr. Sheikh Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Allah ya rasuwa wa malam a daren jiya bayan dawowa daga jinya daga ƙasar Indiya. Ko ba komai, kowa ya shaida irin ƙauna, kowa yana ganin irin ƙauna da yadda mutane ke dafifi. A titin da yanzu ta fito ta tsohuwar Musaba Jahun zuwa lokacin na babu a wannan fili. Hakanan titin da ta fito ta Murtala Muhammad ta shigo Games Village, ba a magana ta ko ta ina. Yanzu haka jama'a suna dafifi zuwa wannan waje. Lallai jama'a ƙoƙarin isowa domin tabbatar da cewa an yi jana'izar. Mutane sun cika Sabuwa, sun cika sosai, ba a cewa komai. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allah gafarta wa Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Yanzu haka manya-manyan malamai a cikin birnin Bauchi sun riga da sun iso wannan waje, kamar shugaban JIBWIS na Gwallaga, Sheikh Zubair Abubakar Madaki da sauran manya-manyan malamai yanzu haka sun rigaya sun iso wannan waje. Allah ya ji kan malam, Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kan malam, Allah ya gafarta masa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allah ya gafarta wa malam. Ko ba komai za a iya cewa yanzu haka mutane suna ta dafifi daga ta ko ta ina ana shigowa domin gudanar da wannan ibada ta sallar jana'iza. Masu kallon shafin Albarka Rediyo, za a iya cewa lokaci ya yi kusa cewar
Akwai 'yan midiya da suke zuwa. Akwai 'yan midiya da suke
Hankali ba. Hankali ba.
Wallahi wuri ka baya.
Eh, na
To, ga mu nan dai.
Ya mu je.
Ko wani ya ɗauko hoton malam fa. Kana fito daga wani ya ɗauka hoto, wallahi da wani an ce kowa ya fito.
Aka fasa wani kuma.
Kuji.
To, gaskiya ya ce
Gani
wallahi tallahi.
An tsaye da sahu wanda
Wannan magana aboki na samun kwanciyar hankalin ka kenan.
Wanda maza da mata.
To shi kenan, bari mu ga wani
To Allah Ubangiji ya ji kan malam.
Za mu ɗauka.
Wannan fa nake malam daga Albarka ka sama musu.
Kai, kai.
Kar ku turo mutum fa. Ha.
An tsaya sahu za a fara sallah
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, saboda dafifin da ake ta yi ya kai ma mutane da yara da mata da kowane irin nau'i na al'umma suna ta hawa katanga suna durowa domin samun kansu a wannan fili, duk da cewa filin ya kasa sosai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu ana ta shirya sahu na manya-manyan malamai kamar irin su Sheikh Dr. Adamu Bardisina da sauran manya-manyan malamai a cikin birnin Bauchi da suka riga suka iso, irin su Sheikh Malam Mai Tauhid da Sheikh Shira, duka sun riga da sun iso wannan waje domin gudanar da jana'izar malam. Ana jiran lokaci ne kawai ya cika domin a fidda gawar malam domin sallatar ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma duk abin da ido zai iya kallo shine daga titin Murtala Muhammad zuwa Benz Village, sai dai kawai ka iya kallo abin da ka gani, domin jama'a ne kawai maza da mata ke ta dafifi. Haka daga nan titin wajen Jahun da Federal Low-Cost ba masaka tsinke, haka ga Benz Village na ta ƙoƙarin shigowa wannan fili da za a iya cewar lokaci kawai ake jira saura kankani a sallaci gawar malam. Allah ji kansa. Akwai manya-manyan hamshakan 'yan siyasa a jihar Bauchi, akwai irin su Sanata Shehu Buba mai wakiltar mazaɓar Bauchi ta Kudu, akwai Air Marshal Sadiq Baba Abubakar da shugaban karamar hukumar Bauchi Abubakar Baba Maja Abubakar, da irin su AKY Maka mai wakiltar mazaɓar Kirfi Alƙaleri a majalisar wakilai ta tarayya. Akwai Sheikh Ahmad Tijjani Buruntun wanda yana da masallaci a kusa da wannan waje. Akwai Sheikh Shira da sauran manya-manyan malamai irin su Adamu Wardisina da suka rigaya suka iso wannan waje. Yanzu haka ana ta ƙoƙarin daidaita sahu a gaba gaba gaba.
Wanda lokaci kawai ake jira domin gudanar da wannan sallah. Manya-manyan malamai da 'yan siyasa da sauran al'ummar gari da fatan da wannan fili domin gudanar da wannan sallah na Sheikh Dr. Idris Abdulaziz. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ana ta shigo, ana ta shigo fili domin gudanar da wannan jana'iza. Allah ya kyautata tamu makwanci. Allah ya ji kansa, Allah ya kyautata tamu makwanci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ga wani na cikin mota ne already. Ga wani na cikin mota already.
Duk iya gani da kallo da mutum zai yi, sai dai kawai ya kalli iya abin da ya gano na al'ummar da ke dafifi shigowa wannan fili. Masu kallon mu a shafin mu na Albarka Radio a dandalin Facebook, kamar yadda kuke kallo da saurare, za ku tabbatar da cewa jama'a ne ta ko da ake dafifi ake zuwa kuma cikin nuna alhini na rashin wannan babban malami, Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Kamar yadda muka shaida muku, manya-manyan malamai sun riga sun iso da manya-manyan 'yan siyasa na jihar Bauchi, kamar sanatan Bauchi ta Kudu, Sanata Shehu Buba Umar, mai wakiltar mazaɓar Bauchi ta Kudu, da kuma Air Marshal Sadiq Baba Abubakar, wanda ya takara wa jam'iyyar APC a zaɓen 2023 a matakin gwamna a jihar Bauchi, da irin su AQY Makama, mai wakiltar mazaɓar Alkaleri Kirfi a majalisar ta tarayya, Sheikh Zubair Abubakar Madaki, Baradan Disina, Yusuf Ahmad Guruntum, duka sun riga sun shigo wannan waje domin jiran lokaci don gudanar da wannan ibada ta jana'izar Sheikh Dr. Idris Abdulaziz. Abinda Ahmad da cewa jama'a ce, to sai dai iya abin da aka gani, domin har a idar da wannan jana'iza ba na tsammanin kwatan mutanen da suka zo wannan sallar jana'iza za su iya shigowa wannan fili saboda kasawarsa. Domin yanzu haka katangar makarantar da ke gefen wannan fili, a matasa da mata da sauran jama'a ne ke ta dafifi domin shigowa wannan fili, inda za a iya cewa wannan waje ya cika makil ta yadda jama'a ko kwatan kwatan abin da suka zo wannan jana'izar ba za su samu shigowa wannan waje ba, sai dai su tsaya kila daga inda suke, domin daga Federal Low-Cost amma bar biyowa titi saboda cikan da aka yi ana shigowa hanyar ta ko ta ina, kawai ana hawa katanga ce ana dira wannan waje. Daga titin Murtala Muhammad da ke cikin garin Bauchi, yanzu haka dafifin jama'a ne har zuwa mashigar cikin dandalin wasanni na wannan waje ba.
Abun wannan dina, ga marfinsa can, ga wannan a saman. Ai bare yi yanzu.
Ka gane? Yi magana wa wani a ƙasa, ya kaɗan tsuguna a baka.
Akwai yaro ɗan ƙarami.
Sai ka ɗan tura, a'a, banda wayan nan goga. Ɗan tura wani ya caɓe maka sai a wurgo ma.
Abokina. Abokina. Kai. Ana zuwa haka ga wani abu.
Ku ɗan gyara da Allah, sai ɗan tura wannan abu yanzu. Wani ya taɓe.
Eh, ga agaji yana zuwa.
Na gode. An ɗauko mai muhimmancin.
Allah ku dan matsa ya ku. Da Allah ku dan ya haƙuri da Allah. Ya haƙuri.
Menene? Ba hoto ai. Ba hoto, ba hoto ba ne. Ba hoto. Ka duba live nake, ba hoto. Ba hoto.
Live ne. Live ne, ba hoto ba ne.
Ba sauka ba. Wannan yana ba shi oda mu sauka ƙasa forward. Ba hoto.
Ina kale ka.
Awar da yake riƙe da ita da kuma manya-manyan malamai irin su Sheikh Adam Umar Disina da suke gaba-gaba,
Da su Malam Ahmad Tijjani Yusuf Guruntum.
Akwai
Da muna dawo yanzu.
Masu kallonmu da saurare a shafinmu na Facebook na Albarka Radio, yanzu haka an fara gudanar da wannan sallah ta jana'izar. Ku juya mana. Wane da Allah su da jasa limamin. Malam Ya'u ma okay na.
Abokin Allah ka yi haƙuri mana, baka san.
Yanzu haka na dab da gudanar da wannan sallah ta jana'iza, inda Malam Ya'u, na'ibin Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, zai jagoranci sallar jana'izar. Yanzu haka yana ɗan nasihohi da jan hankali kafin domin fara gudanar da wannan sallah ta jana'iza. Ba fara ba. Yanzu haka yana kan jan hankali, yana nasiha ga jama'a, Malam Ya'u, a gabanin fara wannan sallar jana'iza ta Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu haka da muke dab da gudanar da wannan sallah ta jana'iza, duk hanyoyin da ɗazu muke ta lissafowa cewa ana ta an fara gudanar da wannan sallah ta jana'iza. Allahu akbar.
Ka duba titin nan.
Dole nan da ku.